Mutane kuma yanzu suke sakaci da shi, domin yawan ziyara, ma'ana ziyartar 'yan uwa da sauransu, yana haifar da fa'idodi da dama. Fa'ida ta farko shine dai duk burin mutum rayuwarsa a wannan duniya ɗin ya zamanto cewan yana neman aljanna ne. To ya tabbata a hadisi, manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce, ba zan ba ku labarin mazajen aljanna ba, ma'ana 'yan aljanna? Sai suka ce, e, a gaya mana ya Rasulullah. Sai ya ce, annabiyu fil janna, wasiddiqu fil janna, warrajulu alladhi yazuru akhahu fillahi. Da manzo annabi yana cikin aljanna, siddiki yana cikin aljanna, da kuma mutumin da yake ziyartar, ya zuru akhahu, yana ziyartar dan uwansa ba tare da wani manufa ba sai don Allah, shi ma yana cikin aljanna. To idan ga aljanna bagas, me zai hana mutane su riƙa nemansa? Abu na biyu shine Allah madaukakin sarki a cikin hadisin kudusi, hadisin Mu'adh bin Jabal radiyallahu anhu, ya tabbatar da cewa wato ya wajaba soyayya ta akan waɗanda suke son junansu saboda ni, in ji Allah, kuma suke ziyartar junansu saboda ni, kuma suke zamantakewa, masu su zauna wuri ɗaya saboda ni, duka wayannan, sannan kuma suke ciyar da dukiyarsu saboda ni. To idan Allah madaukakin sarki ya ɗora wa kansa son wanda suke yin wannan, in muka duba a ciki akwai wayanda suke ziyara a tsakaninsu. To idan Allah madaukakin sarki yana son ka, in duk duniya sun ƙi ka, mai damuwarka? Amma in duk duniya suna son mutum, Allah baya son sa, me son su zai amfanar da shi? To mutum yana son Allah ya so shi, to ya ɗauki hanyar ziyara, ya riƙa fita ziyara. Ya tabbata a cikin hadisi, hadisin Anas radiyallahu anhu, wanda Sayyidina Abubakar ya ce wa Sayyidina Umar, ya ce, tashi mu tafi gidan Ummu Aiman. Sai ya tashi suka tafi. Lokacin da suka kai wajenta, sai ta kama kuka. Sai suka ce, a me yake sa ki kuka? Domin dama manzo sallallahu alaihi wasallam ya saba kai mata ziyara. To bayan rasuwansa ne sai Sayyidina Abubakar ya ce wa Sayyidina Umar, mu tafi mu je mu kai mata ziyara. Da suka je, suna zuwa, da ta gansu kawai sai ta fara kuka. Me ya sa ki kuka? Baki san abin da Allah ya tanada wa manzonsa a wajen sa ya fi alkhairi ba? Sai ta ce, a na sani cewan abin da Allah ya tanada manzonsa ya fi alkhairi, ba wannan ne ya sa ni kuka ba. Abin da ya sa ni kuka yankewan wahayi. Zamanin da manzo sallallahu alaihi wasallam yake nan, idan wani abu ya faru wanda ya ɗaure wa sahabbai kai, suka rasa inda za su, sai su tafi wajen manzo sallallahu alaihi wasallam. Wani lokaci sai wahayi ya sauka, to ba manzo sallallahu alaihi wasallam, wahayin ma ya ɗauke. Wannan shi yake sa ta kuka, sai su ma sai ta sa su suka yi ta kuka. To abinda muke cewa shine ziyara yana cikin abin da shari'a ta ƙarfafa. Ziyarar kuma ya zamanto an yi ta saboda Allah, ba saboda wani abu na rayuwar duniya da mutum zai amfana da shi a wannan duniyan ba. Ya zama saboda Allah aka yi ziyarar, to sai a samu wancan sakamakon. Domin ya tabbata a wani hadisin, manzo sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana cewa wani ya tashi ya tafi wani gari don ya ziyarci ɗan uwansa. Sai Allah ya turo mala'ika, sai suka haɗu a hanya. Sai ya ce masa, ina ka nufa? Sai ya ce, zan kai wa ɗan uwana ziyara.
Sai ya ce, kana da wani buƙata da kake son ka cimma a wajensa? Sai ya ce a'a, shi dai ya zai ziyarce shi saboda Allah ne, saboda yana son sa. Sai ya ce to son da kake yi masa ɗin nan, Allah yana son ka saboda son da kake masa nan. To mutum yana neman yardan Allah, yana son Allah ya so shi, ya riki ziyara. Shi kuma ziyara ba wai don ni na kawo maka ziyara kai ka kawo min ba, wannan ka ramawa kai, ma'ana ka biya ne kaman adashi. Kuma manzo sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana laysal wasilu bil mukafi'i walakin al wasila alladhi idan qata'a rahimuhu wa salaha. Shi mai sadar da zumunci ba shine wanda aka kawo masa ziyara shi ma ya kai ba, ya ce a wane ya yi ta zuwa gidana ban je ba, in ban je ba zai yi fushi kaza da kaza da kaza, sai ya je. Wannan ya rama ne, ya zuba adashe, ya zama buki. To amma mai sadar da zumunci, in ji manzo sallallahu alaihi wasallam, shine wanda idan qata rahimuhu wa salaha, idan yan uwansa suka yanke masa, to shi sai ya sadar da zumuncin, zumuncin ya yanke shi sai ya sadar. To wannan shine mai samun cikakken lada. Almuhim, shi ziyara bayan zai haifar wa mutum samun aljanna a wajen Allah madaukakin sarki, yana sa kwanciyar hankali wa wanda aka kai wa ziyara. Sannan a lokaci guda kuma yana ƙara danƙon zumunci da soyayya. Ɗan abin da mutum yake ji a zuciyarsa sai ya ji ya kau. To kuma amma dai kai ziyara yana da ladubba. Daga cikin ladabi na farko shine neman izini kafin mutum ya shiga. Ba wai kawai mutum yana gadara gidan ɗan uwansa ne kawai ya zo ya faɗa musu cikin gida, bai san halin da matan gidan suke ko yaran gidan suke, kawai shi yana jin cewa gidan yan uwansa ne, kawai sai ya zo ya faɗo cikin gida, sai ya faɗo ya gansu a cikin wani yanayi kuma ya nemi ya ja baya. To wannan ba koyarwar musulunci ba ne. Na biyu, ya zamanto cewan wato kada ya zama cewan idan ya je ya tsawaita zaman, ya zamanto kuma ba yi ba ya je yi ba cin naman wani, ya zamanto kuma ba za a yi nasiha a ciki, ya zamanto kuma za a ambaci Allah a wannan lokacin, sannan kuma ya zamanto cewa babu takalluf, ɗora wani abu, ya zama purely mutum ya je saboda Allah ne, kuma ya je saboda yana son sa. Domin mun sani manzo sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana cewa daga cikin mutum bakwai da za a sa su a inuwan al'arshi, manzo sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana wa rajulani tahabba fillahi ijtama'a alaihi wa tafarraqa alaihi, mutum biyu waɗanda suka soyayya a tsakaninsu saboda Allah, suka haɗu akan wannan kuma suka rabu akan wannan, wannan suna cikin wanda za su shiga inuwan al'arshi. To kaga idan ya zamanto cewan soyayya ta haifar da ziyara, sannan kuma za a tattauna matsaloli na abin da ya shafi family, abin da ya shafi al'umma, sannan kuma za a tattauna matsalolin da ake ciki da neman sama musu mafita. Wayannan su ne abin da ya dace idan aka yi ziyara. Allah madaukakin sarki ya sa mu cikin masu sadar da zumunci kuma waɗanda za su amfana da wannan a duniya kuma da kuma lahira. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.